قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
بسم الله والصلاة والسلام على الرحمة المهداة ونعمة المزداة نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi na shiryarwar Alƙur'ani. Wannan shine majalisi na 26. A wannan majalisi insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi bayani akan alaƙar ɗan adam da azaba ta ƙabari, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wa bayinsa waɗanda suka saba masa. Azaban kabari gaskiya ne, Allah Maɗaukaki ya yi bayaninsa a cikin ƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayaninsa, kuma yana daga cikin aƙidan ahli sunna wal jama'a cewa dole mu yi imani da azaban kabari. Me dalili? Allah ya ce liyujziyal ladina amanu bima liyujziyal ladina ahsanu bil husna. Allah subhanahu wa ta'ala yana saka wa waɗanda suka yi kyakkyawa da kyakkyawa, sa'annan kuma waɗanda suka yi mummuna ya saka musu da mummuna. Shi sa Allah Maɗaukaki a yi bayanin sakamako da yake yi wa mutanen kirki da kyakkyawa, mutanen banza da wato mummunan sakamako. Shi sa Allah Maɗaukaki yake cewa hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, wato sakamakon kyakkyawa shine a saka wa mutum da mafi kyawu, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, haka shi kuma sakamakon mummuna a maida wa mutum mummuna kwatankwacinta. Wannan yana nuna Allah subhanahu wa ta'ala yana fushi da bayinsa. To Allah Maɗaukaki ya faɗi dangane da mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ya ce mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu naran falam yajidu lahum min dunillahi ansara. Allah Maɗaukaki ya ce mimma khati'atihim, daga cikin laifuffukansu, ughriqu, sai aka nutsar da su, fa udkhilu naran, Allah ce sai muka shigar da su wutan jahannama. Kaga anan fa'un ɗinnan littartibi wa ta'qib, bayan an nutsar da mutanen Annabi Nuhu a cikin ruwan dufana, sa'annan Allah ya ce sai muka yi musu uquba, falam yajidu lahum min dunillahi ansara, sa'annan ba su samu koma bayan Allah wanda zai agaza musu ya taimaka musu a rayuwarsu ta barzakhu ba. Sannan ga hadithi ya inganta, hadisin Bukhari da Muslim, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce kabarruka guda biyu, sai ya ce wa sahabbansa wa'annan kabarin ana musu azaba, kuma ba ana musu azaba akan wani abu babba a idan mutane ba ne. Sai ce amma abu ne babba a wurin Allah. Na farko, yana yawo da annamimanci, shine gulma, yana haɗa faɗa tsakanin 'yan uwa musulmi da wanda ma ba musulmi ba. Sa'annan na biyu, baya tsabtace kansa daga bawali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wato ganyen dabino ya tsaga shi guda biyu, ya dasa wa kowane kabari a cikinsu guda biyun nan guda ɗaiɗai. Sai sahabbai suka ce lima fa'alta zalika ya Rasulallah, dan me yasa kai haka ya ma'aikin Allah? Sai ce la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaybasa, ina fatan Allah ya raga musu zafin azabar matuƙar wa'annan ganyayyakin guda biyu ba su bushe ba. To kaga wa'annan da sauran ayoyi makamancin haka da hadithai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ana azaban kabari. Dan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mai kallo da sauraro, mu yi ƙoƙari mu nisanci duk abin da zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana uquba a kabarinmu, saboda azaban kabari gaskiya ne, saɓanin mu'tazila da kuma ahlul kalami da suka ƙaryata shi cewa idan an buɗe kabari ba za a ga komai ba. Wannan yana nuna kenan kaman babu shi. To alhali kuwa nassoshi, saboda yana daga cikin umurul ghaib, al'amari ne na Umurul ghaibiyya. Saboda haka wajibi ne mu yi ƙoƙari mu nisanci duk abin da zai sa Allah ya yi fushi da mu kuma har ya yi mana uquba a cikin kabarurrukanmu. Allah ka shiryar da mu da shiriya ta Alƙur'ani, ka nisantar da mu daga azaban kabari, ka sa mu yi aikin da za ka yadda da mu idan muka yi. Ya Allah, ka karɓa mana a matsayin ibada, kuma ka kame hannunmu da shiriya ta Alƙur'ani, kada mu faɗa cikin laifuffukan da za ka yi fushi da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.